Magana ta farko shine mun yarda, mun gasgata, dama mun jima, duk wanda yake da sama ga shekaru 30 da wani abu ya san cewar Bara Mai Nasara, rawar da ya taka a cikin ƙasar Nijar, sai dai duk wanda zai zo ya taka makamanci irin ta. Da Allah ya mai tsawon rai, da ba a san irin ci gaban da za a samu a ƙasar Nijar ba. Ummal aba'isin farkon mutum révolution na ƙwarai, révolution Bara ya cika révolution. Asalin wanda ya fara kiran kamfanin da ake cewa petrol, ko kuma ya fara kiran 'yan China a duba mai, akwai mai wai ƙasar Nijar ko babu, shine Ibrahim Bara Mai Nasara. Menene rawar da Tanja ya taka a ƙoƙarin da Tanja ya gani? Shine abin da ake cewa révolution, koyi sabka daga bisa hanya ta shugabanni, wanda duk shugaban da ya zo révolution, sabka daga bisa wannan hanya yana nuna cewa wa'annan shugabannin, in dai aka sabka daga bisa hanya, to ba wani aiki da za a yi, babu ci gaba. Ci gaba ne ake yi da aiki continuer ake yi. Tanja da ya zo diba sai yayi continuer da wannan abun. Relation in China da Niger ta mai asalinta Bara Mai Nasara ya fara kullata. Da Tanja ya zo, bai sabka daga wannan hanya ba, sai yayi continuer da wannan aiki, dan ya ga ci gaban ƙasa ne da ci gaban al'umma. Wannan shine shugabanci, shine al'umma, su ne shugabanni masu ci gaban ƙasa da ci gaban al'umma. Sabka daga bisa tsari na ci gaban wani shugaba da ya aza, ko mun kiyaye ku da shugaban, to wannan kashe ƙasa ne da kuma nuna cewar ku mayaudaran shugabanni ne, ƙarya ce. Kaga sabka daga bisa tsarin Bara Mai Nasara, sabka daga bisa tsarin Tanja, to wannan baya taba yarda ni duk shugaban da zai zo ya sauka daga bisa wannan tsarin, ko ya ƙi hawa ko ya ƙi kamanta irin wannan tsarin, wallahi in yarda da cewar wai ya zo dan al'umma, mun san ƙarya kake, yaudara ce. Dan duk duniya da aka tsara ta, kowa zai zo yayi koyi da wani shugaba ne, zai zo yayi koyi da wani gwanin sa ne. Ta kaga zaka zo ka ce mun kai baka da gwani mai yarda? Refondation, CNSP sai ta ce refondation. Asalin refondation ashe shi Baba Tanja shi ya zo yayi refondation wadda take, wadda ta kamata, wadda kuma za ta ciyar da ƙasa gaba da al'umma. To CNSP sun maimaita wannan refondation. Kuskuren da aka samu, ya kamata CNSP su tuna ma mutane da cewa refondation ɗin nan, asalin refondation ta Baba Tanja ce muka ɗauko da yayi, za mu yi irin ta, za mu kamanta, dan duk abin da ke cikin tsarin a ci gaba da shi. Idan aka sabka daga bisa wannan tsarin, za a samu babban kuskure da matsantsar. Sai abu na gaba shine, kun ga aka ce kare ana biki a gidan ku ya ce magani a ƙasa. Duk duniya da inda yankin da aka samu arziki, zaluncin da aka ma yankin Difa, yankin Arlit, yan Arlit da aka jima ana cutar shekaru 60 70, ba Turawan Faransa ba kaɗai muke tsine ma ko muke cewa sun ci amana mutane, har da shugabannin da suka yi goyon baya suka kama tare da su. Turawan sun zo ne dan sun iske shugabannin da suka yarda a cuci al'umma su, a cuci mutanen su. Ya za a ce yankin ku akwai arziki, an samu arziki cikin ku shekara 60, yankin Arlit, jihar Agadas, shekara 60 50, amma har yau ƙasa ana cikin talauci da yunwa, matasa ba aikin yi. Jibi wani irin zalunci. Duk arzikin da aka samu akwai percentage, wani kasafi da ake hiddawa na wannan yankin dan a dinga baku, akwai aiki da ake ɗauka ko akwai makarantu, akwai likitoci. Duka wannan uranium Areva, kamfanin France da Turawa da 'yan shugabannin da suka yi mulkin ƙasar ba su ma Arlit wannan abin ba, zalunta su, an bar su cikin yunwa da talauci. In ka zo Arlit, kai ka ce ko gawai ma babu ƙasa, bale kai magana arzikin uranium. To 'yan Difa ma haka aka musu. Diba 'yan Ungurti, ko kuma ka ce jihar Diffa, Ungurtin ga su inda aka samu man fetur in gaba Tanja ya hidda wai kaso 15 za a ba su cikin 100, saboda nan aka samu man fetur, nan ne arzikin yake. Dole ne su fi kowa jin daɗi, su fi kowa samun babban kaso, saboda nan ne arzikin ya zo, nan ne abun, dan za su bar gonakai ne na kakanninsu da uwayensu da suka zamna. Duk asalin ɗan ƙasar dole a ga cewa yana jin daɗi, duk asalin ɗan yankin. Wannan zaluncin da ake mutane, ran da za a kawo kuɗin man fetur na farko, lokacin da aka juya Baba Tanja da tsarin sa, yayi tsari da za a zuba mutane wannan kasafin a basu, amma wai ran da za a shigo da wannan kuɗin na farko, a ran aka sabke gwamnan jihar nasu, ko kuma ka ce governor din nasu ne, ko gwamnan jihar, aka sabke shi, aka kawo wani azzalimi da zai yi biyayya wa wancan shugabannin. Mutanen suna nan, ba a musu likitoci ba, ba a ɗauki matasan su aiki ba, ba an ba su aiki ba, ba wani alama na ci gaba. To ta kaka zaka ce mana mutanen da ba su kawo yankin da aka samu arziki ba a ci gaba ba, ta ina zaka ce mana wai ƙasa za a kawo muku ci gaba? Mutanen da suka canyi dukiya ko gadon kakanninku ko na uwayenku, ta yaya za su ba wasu wanda ba su da magada abun? Bi ma'ana, waɗanda aka samu arziki yankin su, ba a musu aikin da ya kamata ba, a taimake su ba, aka ba su aiki, aka ba su wani abu, aka ba su kasafin su da rabon su da haƙƙin su, ta yaya zaka ce za a ba wasu wajen suna yan ƙasa a ba su wani abu? Zaluncin da ake yi na shugabanni shine ummal aba'isin dawwama mutane cikin talauci da yunwa. Bayan Turawa